Muku yadda ake rijista akan wato Monkey Talk. Kamar yadda muka yi muku bayani a baya, Monkey Talk wani sabon dandalin sada zumunta ne wanda yake biyan mutane akan yin abubuwan da suke buƙata. Misali, maimakon kai ta posting, liking, comment da sauran uploading na photo a Facebook, a nan wurin in kai kowane daga cikin wa'annan za su baka wani point. Shi kuma wannan point ɗin akwai yawan da in ya kai za ka iya fidda shi a matsayin kuɗi. So kai tsaye, ba tare da lokaci ba, akwai hanya biyu da za ku iya bi wannan rijista. Ko dai ku shiga ta link ɗin da muka ba ku kai tsaye, wanda kai tsaye zai kai ku a wato zai nuna cewa mu muka turo ku, kuma wannan kuma turuwa da muka shi zai nuna cewa kun cancanci mallakar wannan $10 da suke ba da ta farko, ko kuwa ko kuma kai tsaye za ku iya sanya website ɗinsu monkeytalk.com, sai ku senda. So insha website ɗin nasu za ya buɗe maku. In ya buɗe, za ku ga inda za ku yi rajista nan gefen kenan. Kun ga wajen yin rajista nan wurin. So kun gani yanzu kai tsaye nan wurin ban bi ta link ɗin da muka baku ba. Kun ga nan farko za su fara tambayar ku, shin akwai wani wanda ya turo ku? Wannan tambayar ce za su sa ku cancanci mallakar wannan $10. To ya ku ce misali eh, akwai. So wannan kenan. Za su tambaye ku shin wace namba ce aka ba ku, I mean, well, sai su tambaye ku number shi wannan wanda ya turo ku. So idan ba ku manta ba, a cikin rubututtukan da muka yi akan shi wannan tsari, akwai inda muka ba ku lambar da ake amfani da ita wajen wato yin ita wato wannan rijista. Lambar kuma ita ce gashi nan, za ku sanya 53 sai 6, wato 62 sai 8 sai 2. Da kun sa wannan namba za su gane cewa eh, to sadarwa su suka wato turo kenan. To sai ku sanya continue. Kun sa continue, za su kai ku a mataki na gaba. Kun gani gashi nan sun gane cewa ga alama sadarwa su ne suka gayyace ku zuwa wannan wuri. So misali sai su ce, sai su ƙara tambaya ku cewa shin sadarwa su ne suka turo ku a wannan wuri? Sai ku sa yes. So wannan kenan. Sai ku zo nan wurin, sai ku sa sunan da kuke so. Misali bari mu sa wannan sunan. Sai nan wurin sai ku sanya email naku. Misali kuna iya sa email, misali mu sa wannan email din, misali mu sa wannan email din @gmail.com, @gmail.com. Sai ku selecting password da kuke buƙata. In ku sa password naku, sai ku sanya, in mutum namiji ne ya sa female, in kuma mace ya sa female. Sai ku sa shekarun ku nan, misali a 26 misali. Sai ku sanya nan accept terms and join. So bayan kun sa accept terms and join, za su kai ku a mataki na gaba. Very good. So wannan kenan. Gashi nan sun tabbatar muku da cewa ku tabbatar da cewa wannan information da kuka sa daidai ne. To idan daidai ne, ku zo nan sai ku sanya nan wurin, za ya complete ɗin kai tsaye zai wuce da ku a mataki na gaba. So ga nan sun maku barka da zuwa shi wannan wato Monkey Talk. Abu na gaba da za ku shine za ku zaɓi garin da kuke buƙata. Kamar yadda muka muku bayani, za mu ba ku shawara ku zaɓi Jos, saboda shi wannan yana da yawan mutane. So bayan kun zaɓi Jos, za su tambaye ku, ku ce eh, muna so mu zama citizen na Jos. So wannan kenan. Bayan kun zaɓa, zai wuce, sai ce ku zaɓi yaran ku wanda kuke buƙata. Misali idan yaran ku Hausa ne, so za ku iya sa Hausa. Za ku ga nan ta fito gashi, sai ku zaɓi Hausa. So sai ya wuce da ku. Mataki na gaba shine ku yi uploading wani picture naku. Kowane irin picture ne kuna iya sanyawa, ko ma na mene ne, kowane irin picture ne kuna iya sanyawa a nan wurin, ba dole sai hoton ku ba kawai. So kai tsaye nan wurin in za ku sa picture, misali bari mu sa wannan picture din. So kuna iya sanya kowane irin picture a nan. So wannan su ne matakan da suke buƙata wurin yin rijista. Farko, bayan yanzu ka yi rijista, abu na gaba za ka yi shine sai ka yi fara sharing din wannan abu na a Facebook misali, ko kuma ka fara rubutu, ka fara cewa hello misali, sai ka sa finish.
Abu na gaba shine za ka yi sharing ɗin wannan rubutun nasu da suka baka. So wannan kenan. So yanzu ainihin kun yi rijista. So wannan kenan. Shi wannan sharing ɗin da za ku yi zuwa Facebook wani maki ne zai baku, don za su baku wani bonus na musamman. So idan misali ba ku wato yi sharing ba, ku a gaba za ku iya samun link ɗin inda za ku sharing, kuma za su baku wannan makin. To wannan kenan akan rijista. Su ku kasance da mu a bidiyo ta gaba domin ganin ci gaban abin da ya kamata ku yi bayan kun rijista. Mun gode, sai an jima.